Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma dai muna ɗauke da littafin mai suna Cuta Ba Mutuwa Ba, wanda ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari na wallafa, kuma ni zan gabatar da shirin. Kashi na biyu. Tashi mu tafi, kawai in yaso gobe sai mu da, a cewar Rukayya. Miƙewa ne tare da tallafinta domin duk jikina babu ƙwari, sannan muka fito, yayin da wani matashin ke biye da mu a baya. Na so gane waye, amma gani ina cikin yanayin jinya yasa ban yi saurin gane ko waye ba. Har sai da muka yi sallama muka shiga cikin hostel, sannan Rukayya ke sanar da ni Malam Sadiq ne. Tsaki ne na kalle ta ina nuna ta da ɗan yatsa ina faɗin, "Ruki, ina raba ki da shigewa malamai. No wonder, ni fa na ce shi yasa kika nutsu kika kama kanki. Nama ruwa baya tsame banza. Tukunna ma na tambaye ki, ya aka yi ya san bani da lafiya?" Miƙa min ruwa ta yi da magungunan da ta siyo min. Ba musu na karɓa na sha, ta bani 'ya'yan itatuwa na sha, na ci abinci, sannan ta juyo garin ta ce, "Faɗi duk abin da kike son faɗi, ina sauraron ki, Basma." Wata rana sai na so mata abu, amma kyautatawar da take min ne yake hana ni, duk da ita zuciya na son mutumin da yake kyautata mata. Duk inda ƙawa take ta arziki Rukayya ta kai, ba ta da ƙyashin ta hana kanta abu ta bar min. Shi yasa aka ce abokin arziki aboki ne na gaskiya. Ko ita matsalar ta ƙawaye maza, Allah ma ya sani ina iya bakin ƙoƙarina. Taɓa ni Rukayya ta yi ta ce, "Haba Basma, magana fa nake miki, kika nuna baki ji ni ba, dan Allah ki man tambaya kowace iri ce, na miki alƙawarin amsawa." Ajiyar zuciya na sauke yayin da na riƙe hannunta na ce, "Ki amsa min tambayar da na miki a farko." Dariya ta yi ta ce, "Wato dai kawai maimaita kalmar ne ba za ki ba ko?" Gyaɗa kai ne alamun e. Gyara zama Ruki ta yi, ta shiga labarta min yadda aka yi ta je ta samu Malam Sadiq har ofishinsa domin ba shi haƙuri a madadina. Ta kuma shaida masa a wannan lokacin ma ina kwance a clinic ɗin makaranta bani da lafiya. Hakan ya sa ya yi alƙawarin bayan sallar isha'i zai zo duba ni har cikin clinic ɗin makarantar. Fitar ta sayo min magunguna da likita ya rubuta min ne suka haɗu da shi a bakin ƙofar makarantar zai wuce quarters suka taho tare. Jin hakan ya sa ni cewa, "Na gode Ruki, da babu ke a cikin rayuwata ban san ya za ta kasance ba." "Kar ki damu Basma, Allah ne ya haɗa mu, mu ban san inda rana za ta faɗi ba." Kai tsaye ta nai da cewa, "A gabas mana take faɗuwa." Dariya Ruki ta yi ta ce, "Oh, sai yau kika san a gabas take faɗuwa saboda na ba Malam Sadiq haƙuri? Da haka matsa mini na kwanta domin yau a ɗakin nan zan kwana ko don kula da patient." Ture ta nai da hannu na ce, "Ba za ki kwana min a ɗaki ba, ki kafa waya ki hana ni bacci." Miƙewa ta yi ta ɗauki wayarta sannan ta juyo garin ta ce, "Basma, na ni ma ba son kwana nake ba, don haka sai da safe." Loke ka faɗa ne na ƙi juyowa, hakan ya sa ta fice daga ɗakina. Washe gari ban farka ba sai wuraren 12 na rana. Bayan na tashi na yi sallar asuba na koma barci. Kasancewa ana public holiday. Bugun ƙofar da Ruki take da ƙarfi ne ya tashe ni a bacci na buɗe. "Na ɗauka ma mutuwa kika yi ai. Tun ɗazu Humsu da Fati sun zo duba ki amma sun buga ƙofar kin ki buɗewa." Ta faɗi tana shan shan magani. Ciza leɓe na ne domin bana son ziyarar Humsu da Fati. Don ko a aji idan muka haɗu sai sun yi yadda suka yi suka faɗa min maganar da za ta ƙona min rai. Ko kayan jikina idan suka gani su ringa gulma ba masu tsada ba ne kamar nasu. Ko kuma watar su zuga Ruki ta ɗan canja min fuska na wasu 'yan kwanaki. Da makaranta ta gaji haka domin ta tara mutane daga sassa daban-daban. Shi yasa ake samun masu ɗabi'u kala-kala. Jan ƙafa ne na koma kan gado na rufu da bargo da zimmar komawa bacci. Ganin na rufu ya sa Ruki ya yi min bargon jikina ta ce, "Basma, ba fa bani da abin yi ba ne yasa kika ganni har ina miki magana, tsabagin rashin mutunci ki tawar ki ciki. Ki bar ni a tsaye a bakin ƙofa, duk da na ma riga da na saba da halinki na rashin son yi wa jama'a magana." Cikin alamun ɓacin rai ta yi wannan furucin, sannan ta yi ajiyar zuciya haɗe da tambaya ta, "Ya jikin?" "Da sauƙi," na faɗi. Bata daddar da surutu ba, duk da cewa akwai yanayin da mutum yake son magana, amma Ruki bata san da hakan ba domin Allah ya hore mata surutu. Hakan ya sa ta cewa, "Da a ce baki buɗe ƙofar nan ba, da su mentor zan je na sanarwa in ya so su yi wa masu gadi magana kan su zo a balle mana ƙofar a ga ko lafiyarki." Ban san lokacin da na yi dariya ba, na zauna tare da jingina a jikin filon katifa na kalle ta na ce, "Ruki kenan, sai kiga ke da baki jinya ba kin zo kin mutu, ni kuma da bani da lafiya kike zata min mutuwa, sai kiga na yi ƙwarin rai. Ai cuta ba mutuwa ba ce. Ke dai Allah ya sa mu dace." "Amin," na ce, sannan ta ce mu ungo wannan. Miƙa min karin kumallo ta yi ta juya ta koma ɗakinta. Rukayya tana iya bakin ƙoƙarinta a kaina ta kowane fanni wanda ba za su lissafu ba, domin yanzu na daina ɗaukar ta a matsayin ƙawa, sai dai 'yar uwa wacce muka fito ciki ɗaya.
A kwana tashi sai ramewa nake, kuma ga kusan kullum sai na ji ciccikowar numfashi da tashin zuciya, ga kasala da wani irin raɗaɗi da na daɗe ina fama da shi a ƙasa na da wasu ɗan spots, ma'ana ƙuraje da suka fito min, wanda watan yakan gagare ni zama. Na kasa faɗa kowa, kuma ina tunanin na je asibiti a fassara da ko ina bibiyar maza, domin na taɓa karanta wani labari da aka taɓa yaɗa a yanar gizo kan wata mata mai kusan irin matsalata, inda aka alakanta hakan da tana bibiyan maza. Ni dai har ga Allah na san bana bibiyan maza, amma duniyar da muke ciki ta yanzu mutane ƙiris suke jira su ji wani abu dangane da rayuwarka a baza ka a duniya domin ɓata maka suna. Hakan yasa tunanina ya bani kawai ciwon na ɗan wani lokacin ne zai daina, kamar pimples ne, ma'ana ƙuraje da suke fitowa a fuska. Na su faɗa Ruki, amma tana da yoyon baki, za ta iya faɗa ƙawayenta su Humsi, su kuma su baza ni a duniya. Hakan ya tirsasa min jan baki na na yi shiru haɗe da shafa man ƙuraje a gurin, ko kuma idan yana min raɗaɗi sai na samu ruwa mai sanyi ina sheƙawa. Ga jinyar da nake fama da shi da yake ƙara ruwa tamkar wutar daji, ga matsatsin karatu da ya sako mu a gaba domin jarabawa mu ta kusanto. Duk da mun kusan yada ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda, wato mun kusan kammala karatu ga baki ɗaya. Rana tsaka kawuna da yake wurin shi, Kawu Shamsu, ya kira ni a waya kan duk abin da nake na katse na taho na kula da yaransa, domin matarsa Anti Umi ta yi tafiya mai nisa kuma ba a ranar za ta dawo ba. Ba da kuɗin mota, amma Allah bai halicce ni in faɗi ba. Domin Kawu Shamsu na ganin 5,000 ɗin da yake bani tun a farkon semester zai ishe ni har zuwa lokacin da zan kammala semester na dawo gida. Miƙewa na yi na nufi ɗakin Roki domin ita kaɗai ce za ta share min kukana. Ƙwanƙwasa ƙofa na shiga yi, ta buɗe yayin da mamaki ya cika Roki gani na a ɗakinta, don ba sosai nake zuwa ba. Barantana ɗakin sauran. Na gwamnati na zauna a ɗakina kar ma na je na gano abin da ya birge ni. Sheɗan ya ziga ni na aikata abin da zai sa na mallake shi ta hanyar saɓa mahalicci na. Ƙaraso mana Basma, kika tsaya kamar wata baƙuwa bakin ƙofa. Ruki ta faɗi tare da kawar da kwamfutar laptop ɗin da ke kan gadonta don bani gurin zama. Ƙarasawa ne cikin sanyin jiki na zauna a ƙasan kafet ɗin ɗakin. Ɗakin ta yafi nawa haɗuwa. Ita har da na'urar firji da kuma dadduma kafet da sauran ababen more rayuwa, saɓanin nawa da kwai katifa ce da gado sai filo. Ki ƙaraso kan gadon mana. Kiɗa kai na alamun a'a. Allah ya shirye ki. Ya aka yi Basma? Tunda na ganki a ɗaki na, na san akwai damuwa tunda ruwa baya tsami banza. Ruki na saurin karanta yanayin da nake ciki na damuwa. Idanuwa na ne suka cuccuko da ƙwalla, na dube ta na ce, Ruki, Kawu Shamsu ne ya kira ni yanzu a waya yake sanar da ni Anti Ummi ta yi tafiya, na je na kula da yara. Gashi bani da kuɗin motar tafiya kuma ba zan iya faɗa masa ba. Gashi ban san ya zan yi da test ɗin da muke da shi gobe ba, kuma idan na ƙi zuwa shi ma matsala. Ƙarasowa gurin da nake Ruki ta yi, ta riƙe hannuwana ta shiga rarrashi na, ta janyo wayarta ta kira direban gidansu kan ya zo ya kai ni. Kafin ya ƙaraso sai da aka ɗauki 'yan sa'o'i, kasancewar ba kusa bane kuma ba a gari ɗaya bane. Bayan wasu 'yan sa'o'i na kammala shirina, Ruki ta min iso zuwa bakin motar. Muka yi sallama sannan muka fita daga harabar makarantar. Ya nufan hanyar garin da Kawu Shamsu yake. Duk da yake gari ɗaya ne da garin Suruki. Bayan awa 2.5 muka isa, ya sauke ni a ƙofar gida, na fita ina yi masa godiya. Ban lura ba, ashe kawu na ƙofar gida. Ya bi ni da matsiyacin kallo tare da kuma kallon tuhuma. Ƙo na ji cikina ya yi ƙara. Ko ba a faɗa min ba, na san yau da tashin hankali. Domin Kawu Shamsu ya tsani wata alaƙa ta shiga tsakanina da wani ɗa namiji a rayuwata. Da ƙyar na iya jan ƙafata na shiga cikin ɗaki. Da shiga ta zama na yi a falon gidan. Ganin babu kowa, duk yara sun tafi makaranta sai almajiri da ke kicin yana faman wanke-wanke. Ƙaran buga ƙofa na ji, da sauri na juya, sai ya kwashe ni da mari da sai da na kife a ƙasa. Basma! Ai sai bugun zuciyata na ji ya ƙaru, jin yanayin yadda ya kira sunana cikin ɗaga murya. Duk da na san dole hakan sai ta faru. Ai kuwa Kawu Shamsu yana na ji ya shaƙe, hakan ya sa idanuwa na suka furfuto ina neman ɗauki ya sake ni, amma ya ƙi. Har sai da ya tabbatar da na galabaita ya sakar min waya, na shiga mai da numfashi na. Basma! A fusace na juyo na kalle shi, yayin da haɗiyar yawo ya gagare ni. Na ƙura masa ido tamkar mai ɗaukar darasi. Waye wancan wanda ya kawo ki yanzu ya sauke ki? Ya faɗi fuska haɗure kamar an aiko masa da mutuwa, ni kuma kamar na ga mala'ikan mutuwa. Ya ce kawo, amma na kasa magana saboda wani abu da na ji ya toshe min maƙogwaro na. Ya shiga zub da ƙwalla. Shi kuma ya ce, tambaya ni miki, don haka ki bani amsa ba kuka ba. Wani lokaci idan ya gana min azaba yakan ji tausayi na saɓanin matarsa, ko kuma gaskiyar Hausawa ne da suka ce naka sai naka. Da ƙyar na iya amsa da cewa Direban gidan su Rukayya ne ya nan take ya gatse ni da cewa, "Gaskiya kin raina min hankali, ko ki faɗi gaskiya ko kuma yau na casa ki wallahi." "Gaskiya na faɗi, kawo." Sai kawai ya ja tsaki ya wuce ɗakinsa kamar zai tashi sama. Komawa jikin bango na yi, na shiga aikin da ya zama min tamkar farilla, wato kuka. Sarƙar dukan da na ji ne ya sa ni ƙara takurewa a jikin bango tamkar zan shige ciki, ina ihu ina faɗin, "Wallahi kawo, gaskiya na faɗa maka, ba ni da wata alaƙa da shi." Ashe da ya shiga cikin ɗakinsa belit ya ɗauko. Haka ya yi ta jibgata tamkar jaka har sai da ya ji ƙarfinsa ya ragu, sannan ya ƙyale ni. Yana huci tamkar zaki yana faɗin, "Na ce miki ba na son ki yi saurayi, akwai lokacin da zaki, amma ba yanzu ba, kin gagara ganewa." Kukan da nake kwalawa ne ya sa shi ficewa daga falon. Zuwa can na hau gyaran gida bayan na yi kuka har na gode wa Allah. Sannan na shiga cikin kicin na ɗora abinci domin 'ya'yan kawu Shamsu suna gab da dawa daga makaranta. Yaransa huɗu, babban sunanta Yasmin ya shekara 11, sai na biyan Haidar ɗan shekara 9, sai kuma ta uku Khalisat ya shekara 7, sai autansu Sultan mai shekaru 4. Yaran nan ba sa mutunta ni, haka ma sauran mutane. Za su iya zagi na ko kuma na aike su suke zuwa, idan kuma na taɓa su mahaifiyarsu ta canja fuska har raina ya ɓaci. Ita a ganin ta ba sa yin laifi, komai suka yi daidai yake. Ta manta da cewa ɗan hakin da ka rena watan shi zai tsole ma ido, kuma itace tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe sai ya karye. A irin wannan halin na bauta da kuma rashin burgewa na yi kwanaki a gida har Anti Ummi ta dawo na koma makaranta. Bayan na koma makaranta, babu abin da ya fi ɗaga min hankali irin yadda Anti Ummi da kawu Shamsu suka yi biris da ni ba tare da tambayar me ya same ni na yi irin ramar da na yi ba. Duk da yake wasu na ramar karatu saboda wahalarsa, amma ni a ɓangare na duk wanda ya ganni sai ya ƙara sake min kallo inda har ya sani a baya can. Domin ramewa ta ba ta karatu ba ce, ta jinya ce ko kuma damuwa. A inda duka su biyun na damuna, domin har Allah Allah nake yi na kammala makaranta na samu aiki, ko da na share ofis ne ana biya na ko da 5,000 ne ko 10, na samu na tara kuɗin da zan saya wa mahaifiyata gida tare da sanya ta cikin farin cikin da ta rasa a baya. Duk da yake sau tari mahaifiyata ta fi buƙatar na yi aure, amma ni kuma na yi wa kaina alƙawarin ba zan yi aure ba har sai na cika burina. Duk da yake shi aure nufi ne na Allah, babu wanda ya san ranar yinsa sai in lokacin yayi. Kamar mutuwa takan zo a lokacin ba a shirya ba, shi yasa na bar wa Allah zaɓi na, domin shi ne duka a al'amarin rayuwa. Da komawa ta makaranta muka fara jarrabawa ni da Ruki. Mu yi karatu daidai gwargwado kuma jarraba ta zo mana da sauƙi. Amma amintar mu da Ruki ta ja baya sosai don ta biya wasu Hunsi da Fati suna yawon dare, hatta kai da basa kwana a makaranta, wato hostel. Wata rana na samu Ruki na yi mata magana, sai ta ce ai ba ni nake biya mata kuɗin makaranta ba, balantana na ce na gaji. Wannan amsar da ta bani ta fusata ni, sai na ja baya da ita, domin an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Mani kaɗai ce a gun mahaifiyata da ni ta dogara, kuma tana da dogon buri a kaina, yasa bana son kusanta wani abin da zai canja min ɗabi'ata. Sai dai duk da hakan, lokaci zuwa lokaci Ruki dan ta je ni shiru takan biyowa ta ɗaki na ta duba ko lafiya, ko kuma idan lokacin karatunmu yayi dan ta yi ra'ayin yi. Wasa-wasa har mun kammala jarabawa mu, aka ba mu hutun makaranta na 'yan makonni, wanda muna dawowa shi kenan mun kammala karatu. Kowa hostel na farin cikin tafiya gida, amma ban da ni, ba don komai ba sai irin kurkukun da zan shiga. Domin haka ne wa gidan kawuna lakabi da gidan kurkuku. Tun muna hanya nake ɓacin rai, ko da na isa gida na samu a rufe. Na zauna a bakin ƙofar gidan da kaya na zaman jiran matar gidan ta dawo. Na so na shiga gidan makwabta, amma tunawan da na yi da kawu Shamsu ya hana, domin a cewarsa gulma da munafurci duk na mutum ne, gara ka zauna inda Allah ya ajiye ka. Sai da na galabaita sosai a waje kasancewar ana rana, sai ga direba da Anti Ummi da yara sun kunno kan mota bakin gate. Tun kafin su sauko na karasa gare su, na shiga na gaishe ta, amma sai banza da ni tamkar babu wata halitta a kusa da ita. Sai ma tauna cingam da take yi tana ƙare min kallo sama da ƙasa. Ban damu ba, muka shiga cikin gidan ta ringa lafto min aiki, ba musu na hauyin aiki, don kuwa idan da sabo na saba ya zama min jiki. Kammalawa ta ke da wuya ta umarce ni da in fatan doya. Na ji zuciyata ta buga, ba domin komai ba sai don ita fatan doya Anti Ummi na da son iya yi. Kafin ma a je ga sarrafa ta sai an jiƙa doya a ruwa ta yi kamar awa 2 zuwa 3, ɗan starch ɗin jikin doyar ya fita. Bayan na fara ita ta yi awannin da ake buƙata, na tsame na canja ruwa. Na ɗora tukunya akan wuta, na zuba manja, na tsuguna da niyyar ɗaukar wuƙar da ta faɗi ƙasa zan yanka albasa. Hijabi na ya janyo tukunya da ke baki bakin gas ɗin ya kwaro akan hannuna. Ihu na shiga kwalawa da iya ƙarfina.
Domin manjan ya ɗan yi zafi har yana ƙauri. Anti Umi da yaranta a tare suka shigo kicin ɗin. A zube suka gani a ƙasa na faɗi, amma buɗe bakin Anti Umi ke da wuya sai ta ce, "Allah ne ya kama ki, wato da sata zaki yi ko? Dama a fuskar ki ya kwaro miki." Ban iya ɓoye mamakin furucin da ya fito daga bakinta ba, duk da raɗin da nake ji a hannuna na ce, "Haba anti, ƙonewa fa na yi, to ina ruwana?" Tana faɗin haka ta ja yaranta suka fice. Allah sarki rayuwa, da a ce mahaifiyata ce da ta nuna damuwarta, shi yasa aka ce uwa uwa ce, ba kowa ke amsa sunan ba. Gama faɗin haka ke da wuya na miƙe na ci gaba da uzurina, duk da hannuna ya ɗan tashi amma ba sosai ba sakamakon 'yan addu'o'in da na yi na tofa. Bayan wasu 'yan mintuna ta aiko Yasmin kan na shafa gishiri a gurin, ban ko kalli inda take ba balantana na aiwatar da abin da ta faɗi. Kammala girki na ke da wuya na koma falo domin ƙarasa gugar uniform ɗin yaran. Ina cikin guga cikina ya murɗa ya fara ciwo, kwata-kwata na sha'afa da guga nake. Har sai da madan ɗin gidan ta zo wucewa ta ga uniform na ƙonewa har ya fara cin sallaya. A fusace ta iyo kaina tana salati tana faɗin, "Yo ake yin ta, kika ƙona min kayan yara ba tare da la'akarin halin da nake ciki ba." Ta shiga babbale ni da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ni kuwa shiru na yi domin sama-sama nake jiyo muryarta don saboda ciwon cikin da ke ƙoƙarin hana ni numfashi. Nan take ta ce, "Ba da ke nake ba kika min shiru?" Ganin ko juya hannuna ban yi ba, alamu na ma san da mutum a gurin ya ƙara hassalata. Har ya kai da ta min duka, na dawo numfashi na baya fita sosai. Na fara ganin dishi-dishi yayin da rayuwata ta faɗa garari. Da ƙyar na samu da taimakon addu'a na rarrafa ɗaki na kwanta. Buɗe ido na ke da wuya na gani a gadon asibiti, kallon gefe na yi na ga Anti Umi a zaune tana latsa waya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai a wani episode ɗin na gaba idan mai duka ya kai mu za mu ɗaura. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bako GTV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake ce muku wassalamu alaikum.